Ciki. Akwai wasu gwamnoni da ya zama wajibi mu yaba musu, musamman gwamnan Katsina da kuma gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu. Yadda bayanai suka fito, wancan yayi bayani cewa lokaci yayi wajen dukkan wani wanda yake da gudunmawa da zai bayar a harkar tsaro. Kuma kullum kiran da muke yi kenan a yankin. Lokaci yayi duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar a harkar tsaro, ko ta addu'a ce ko ta kalma mai kyau ce, to ya tashi ya ba da gudunmawa don yankin nan Allah ya taimake mu matsalolin nan su ragu. To haka nan shi ma gwamnan Katsina duk waraɗa, kwanaki na yi bayani a wannan majalisin, na faɗa, na ce a yi masa uzuri, saboda wasu matakan in yana so ya ɗauka, 'yan jiha sun haɗu an haɗe kai, wataƙila ma malamai da sarakuna sun ce ga abin da suke so, shi kuma yana ɗan siyasa. Dan Allah zai zo ya saba abin da malamai da sarakuna aka haɗu, a ce bai da kunya, bai girmama malamai, bai girmama sarakuna? Kaga ba zai faɗi wannan ba. So gaskiya magana, abin da bayanai suka fitar da irin yadda ake faɗa cewa tunanin ya fara canza dangane da tuntuɓar wasu hanyoyi da yadda za a ci gaba da bi don a samu tsaro. To gaskiyar magana, Allah ya saka musu da alkhairi da wannan tunanin. Kwanan nan akwai wani tsohon bidiyo na wani kwamishinan 'yan sanda da aka taɓa yi a jihar Katsina. In za ku iya tunawa, sun taɓa saba Ado Aleru a Wanted, ta wanda ya kama shi hukuncin sawa, hukuncin sa, kuma sun ba da dama cewa duk wanda ya samu dama ya yi mai ya kashe shi. To tambayar da za ka yi wa kanka, daga sanda aka samu damar aka ce an ba da wannan dala, an samu damar? Eh, ai kaga abin da Allah ya kawo maganin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi, kaga da ya gama cewa illal ladina tabu min qabli an taqdiru, kaga sai wanda suka tuba kafin a samu iko akan su. To daga sanda aka ba da wancan abin, an samu dama akan shi, ballantana wani ya aiwatar da wannan. To in ba a samu damar ba, yanzu ya za a yi? In an buɗe ƙofa ta a tattauna a dawo a tuba, akwai wannan ƙofa ko babu? Shekaran jiya mun yi wani program a TikTok. Da muka yi TikTok, abin da da yawan mutane suka jahilta, ɓannan nan da kuke ganin ta tana faruwa duka ɓangarorin guda biyu. To ya kamata a yi shine a tsaye da wannan abu. Ɗazu wasu bayan Allah sun zo gidana sun same ni, wanda watakila ta yi gobe da safe kamar ƙarfe 11 za mu yi program da su. ‘Yan uwa ne du'atu, sun shagaltu, sun ba da lokacinsu, banda shiga ƙauyuka da kiran mutane zuwa ga addini ba abin da suke. A daidai lokacin da muka zo muka shagaltu da rigimar Bafulatani da Bahaushe, wannan ya kashe wannan, wasu su kuma wannan damar istiglalinta suke yi, amfani suke da ita suna riddantar da Fulanin fa. Kai nan neman su kake ka kashe, wani kuma neman su yake canza musu wa addini. Halin fa da muke ciki kenan fa. To wanda bai fahimci yadda matsalar take ba, sai ya ɗauko sai ya haɗa wannan da wancan. A wancan lokacin da abin ya faru, wancan kwamishinan lokacin a gwamnatin Buhari ne a baya. Gwamnatin Buhari kuma har ta tafi a shekara 8 ba ta yadda a buɗe wani abu wanda yake da alaƙa na dialogue a tattauna da su ba. Haka ne? Wannan yasa zaka ga koda gwamna ya ɗauko a jiha yana so a yi, jami'an tsaro ba a ƙarƙashin shi suke ba, ba wanda yake iya sawa, ba wanda yake iya wa. To abin da zai yi a jihar da sunan tattaunawa da su don kawo ƙarshen matsalan ba zai yi tasiri ba, don su jami'an tsaro ba ruwansu da wa, ba ruwansu da wannan. To amma yanzu alhamdulillah an samu yanzu gwamnatin tarayya ta haɗa duka hanyoyin guda biyu, hanya ta yaƙi da kuma hanya ta wa, ta tattaunawa. To sai kuma ake ganin natija ta hanyar me tattaunawa, tunda duk wanda yake ɗan jihar Kaduna ne, jihar Kaduna kaɗai ta ishe shi ya zama example, ya fahimci shin hanyar yaƙi ne kaɗai zai magance matsalar nan, ko in an bi wasu hanyoyin an haɗa da yaƙi. Mu da ba ai ba cewa muka yi a daina me ba, a daina yaƙi, ai ba haka muka ce ba yi. Amma in an gwada wannan hanyar, to a gwada wata hanyar a ga wacce ce za ta fi amfani. Tunda dama ƙa'ida akwai waɗanda duk yadda kai da su ‘yan tada ƙayar baya ne. Maganan sulhu ko Allah da Annabi ya ce ba zai musu ba, sai ka yi amfani da ƙarfi an yi mai an murƙushe su. Yasa muka ce duk wani mataki da za a yi na tattauna wanda zai nuna su ke sama, gwamnati na ƙasa da ƙasƙanta, wala wannan matakin ba ma goyon bayan shi kuma mai yadda da shi ba. To alhamdulillah da ya zamanto jihar Kaduna, jiya na faɗa nake cewa duk wanda yanzu ya kalla bayan train station ɗin nan, tashar jirgin nan yanzu na Rigasa, wanda an san cewa har fashin jirgin ma an taɓa yi. Yanzu in ka koma yanzu, mutanen da ke rayuwa yanzu a area yanzu, babu wani mutum da bai da aminci yanzu, ba wani wanda yake tunanin yana kwance a gidan shi za a hauro. Nan nariya su a faka su ina ne nan Millennium City, sabuwar Kaduna, kafin a fara wannan engagement din a daga watan Disamba, na rantse da Allah in ka ga adadin abin da ake samu na kidnapping a nan wajen za ka yi mamaki. Amma yanzu waɗannan hanyoyin da ake bi, duk wanda ke saurare na inda ɗan jihar Kaduna ne, ka je ka bincika tsallaken gada yanzu wata nawa yanzu kafin ka da an ce an tsallaka yanzu an ɗauki mutum da sunan kidnapping ɗin shi. Area da take ita ce mafi haɗari yanzu, gurare kidnapping ɗin ya koma 0%. Yanzu nan tsallaken bayan tashar jirgi da inda mutane ba wanda ya isa ya tsallaka ya je ya noma, yanzu kowa ya koma gona, yanzu ana noma. Yanzu da Allah ya fara saukar da ruwa, dan Allah idan Allah ya taimaki al'umma kowa ya koma gona aka yi noma, dan Allah za a samu sauƙin rayuwa ko ba za a samu ba? To wannan fa shine abin da muke neman ma wannan al'ummar. Allah ya taimake mu. Duk yadda Najeriya ta zama da yadda yankin nan ya zama, kun san cewa rashin zaman lafiyar nan ya ƙara taimaka wajen shigan al'ummar mu cikin matsala, sawa'un a hanyar su ta kasuwanci, sawa'un a gonakin da za su fita. Yanzu da wani bawan Allah, ku muna tare da ku Malam Shanu, a wani guri yana faɗan yana da gona ta kai hekta nawa? Hekta 200. Ya ce amma yau shekara kaza irin inda gonan take baya izuwa a jihar Katsina. Wanda kaga wanda yake da gona hekta shekara 10, hekta wajen 200, dala idan zai je ya noma wannan gonar, kai kana ganin yana buƙatar ya ciyar da wani ko yana buƙatar, kai ba sai an faɗa maka ba, ka san dole wasu sai sun amfana da shi, sawa'un ma'aikata ne, sawa'un waɗanda zai sai irin da zai shuka ne, sawa'un. To duk wannan fa yana cikin abin da muke fatan Allah ya sa a samu raguwar matsalolin nan, mutane su koma kowa ya ci gaba da harkarsa. Fitina ce an yi ta, an yi ta, kowa ta ishe shi. Su ma da suke dajin wannan bala'in da wannan masifar ta yi mai kiran da muke zuwa ga ƙarshe da 'yan bindiga waɗanda suke jihar Katsina da waɗanda suke yankin Sokoto ta gabas, abin da suke faɗa a da, billahi allazi la ilaha illa hu, yanzu tunda waɗannan gwamnonin suka buɗe hanyoyi daga ciki shine a tattauna, to ba su da uzuri ko a gaban Allah wajen a ci gaba da rigima da su. Ya kamata su ji tsoron Allah, su san cewa lokaci yayi wannan fitina ya kamata a tsayar da ita. Kuma in ba su tuba ba, su sani wallahi kashe wani bai sa kai a tare naka kabarin. Dan ka kashe wani ko nawa zaka kashe, kai ma ka jira naka kabarin yana wa. Kuma yanzu yana cikin bambancin da aka samu, in dai zaka yi insafi a hawan da Buhari a shekara 8 har ya saka lokacin da bandit nan ya fara. Lalawa zai iya lissafa mana kwamandoji guda nawa aka samu nasara na bandit aka kashe? Eh, a'a. Eh, list. Eh, ko Buharin dajin ai ba wani ne ya kashe shi a cikinsu. Lala nawa za a lissafa mana? Amma tsakaninku da Allah, daga zuwan wannan gwamnatin zuwa yanzu, mutum nawa aka samu sa'a cikin kwamandojinsu na waɗannan bandit ɗin ko a jihar Kaduna aka kashe, da waɗanda rigima ta haɗa isu isu suka kashe? Da Allah ka san adadinsu? Yanzu a wancan shekarun ai mun san daga cikin hanyar da ta zama tana da mugun haɗari akwai Kaduna zuwa Abuja. Lala wannan abin yanzu ya zama tarihi ko bai zama? Sai da ta kai daga nan zuwa Zaria hanyar nan tana da haɗari. Eh, daga nan zuwa Rigacikun sai da ta kai tana da wa Haɗari in dai aka ce maka bayan magariba ta yi. To ba mu ce maka ɓannan nan babu ita ba, har yanzu akwai ta a wasu gurare. Area ba wannan hanyar daga Kaduna zuwa Abuja, a yi da rana, a yi da safe, babu lokacin da ba a kidnapping ɗin mutane a wannan hanya. Amma yanzu an waye gari, har ma ya riga ya zama jiki, ya ma zama tarihi, mutane sun manta an yi wani abu wai shi kidnapping a hanyar Abuja. To yadda nan gurin ya zama tarihi, aka dawo kowane lokaci mutane na bi cikin aminci. To haka muke roƙon Allah ya nuna mana duk inda ake fama da tada ƙayar bayan nan. Allah ka nuna mana matsalar nan ta zo ƙarshe, an samu sauƙinta. Allah ka nuna mana wannan abu. Kaga yanzu duk wanda yake da gona a hanyar Abuja yanzu, Allah yana da matsala dan ya tafi noma a can. Eh, ka gani? To haka muke fata Allah ka nuna mana wannan fitinin, Allah ka sa mana hannu a cikinta. Wayannan su ne abin da za mu faɗa, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.